A yau insha Allahu bidiyon mu zai nuna muku yadda zaka bibiye kiran wanda kake so ka bibiya, ko kiran ɗanka haka, ko kiran budurwarka, ko kiran ƴarka, ko kiran abokinka, ko kiran duk wani wanda kake so dai ka bibiya. Da zaran an kira shi, kai ma kiran ya shigo cikin wayanka, ka ɗauka ka ji duk wani abun da suke tattaunawa ko kuma wani dai abu da suke cewa. Wannan hanya ce da zaka bibiye ya tarbiyyar ɗanka yake, ko ya tarbiyyar ƴarka, ko kuma ya mu'amalar matarka da sauran mutane, ko kuma ya budurwarka take mu'amala da samarinta ta cikin waya da dai sauransu. Sa'an nan ba mu wannan bidiyon don kai amfani da shi ka je kana jin sirrin wani ba, ko akasin haka, ko dai abin da ya shafa haka. Kawai dai mun yi shi ne domin amfanuwan mutane. Na san akwai ɓata gari wanda za su iya amfani da shi domin su ji sirrikan mutane, amma insha Allahu yau bidiyon mu zai nuna mana ko da amma za ka iya cirewa ya zamo ba wanda zai ji sirrinka, ko kuma ba wanda in an kira ka kiran naka zai tafi wayar shi. Ga waɗanda ba samu damar mana subscribe ba, muna roƙon ku da ku je ƙasan wannan bidiyon ku danna alamar subscribe, ku danna ƙararrawa a gefen shi domin sanar da ku sababbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Idan bidiyon ya burge ku, ku danna mai alamar like. Don haka ku biyo mu a ƙarshen wannan bidiyon domin ganin yadda za mu yi wannan bidiyon. To, abin da za ka fara yi da farko, za ka ansa wayar ɗanka haka, ko wayan budurwarka, ko wayan dai wanda kake so ka ma abin. Bayan ka ansa, abin da za ka fara yi shine, farko zan za ka zo gun kira haka. Bayan ka zo gun kira, sai ka danna. Bayan ka danna gun kira haka, gashi nan, za ka zo nan inda aka rubuta, aka yi ɗan ɗigo-ɗigon nan guda uku, sai ka danna. Bayan ka danna gun ɗan ɗigo-ɗigon nan guda uku, ga nan ya ba da abu guda biyu haka, sai ka zo nan inda aka rubuta setting, sai ka danna a kai. Bayan ka danna setting, za ka zo nan calling account, shi ma sai ka danna shi. Bayan ka danna calling account, to ga nan ya nuna SIM 1 ko SIM 2. To wani SIM ɗin za ka zaɓi? SIM ɗin da aka fi kiran ɗanka haka, ko ƴarka, ko kuma dai wanda kake so kama abun, ko budurwarka dai, wanda dai kake so kama abun. To wani SIM aka fi kiran shi? In SIM 1 ne haka, za ka zo ka danna SIM 1 misali. Bayan ka danna SIM 1, za ka zo nan inda aka rubuta calling forwarding, sai ka danna calling forwarding. Bayan ka danna calling forwarding, gashi nan yana ɗan reading setting. Tan gashi nan, za ka zo nan inda aka rubuta always forwarding ɗin nan, ma'ana ko da yaushe in an kira ɗanka ko budurwanka dai wanda za ka ma abun, kiran ya tafi wayanka ka gani. San sai ka zo ka danna shi. Bayan ka danna shi, to ga wata lamba nan misali ta fito. To in za ka zo kai nan ne ka sa lambar da lambar wayanka, ma'ana lambar da in an kira zai ringa shigowa. Tan in lambar wayanka za ka sa, sai nan ka zo ka sa. To mu mun sa, bari mu danna wannan turn on ɗin. Sai ka danna turn on ɗin nan. Bayan ka danna turn on ɗin nan, gashi nan yana updating setting. Tan gashi nan wata ƴar alamar waya haka ta ɗan fito, alamu kiran na tafiya wani guri. Gashi nan always forwarding ɗin nan, gashi nan calling number. Sai kuma in kana so ka cire ne misali, zaka ƙara dai zuwa nan gurin, nan gun kan wayanka haka, gun kiranka. Bayan ka shigo gun kiranka, zaka zo ɗan dai madannan nan guda uku dai kamar yadda muka shiga ɗazun, sai ka danna. Sai ka zo setting, shi ma sai ka danna shi. Bayan ka zo setting, sai ka zo calling account, shi ma ka danna shi. Bayan ka danna calling account, to gashi nan SIM ɗin da aka ma abun shi ne aka zo ka cire. Ga nan, tunda a SIM 1 aka sa abun, bari mu danna SIM 1. Bayan mun danna SIM 1, za mu zo nan calling forwarding ɗin nan, sai mu danna shi. Bayan mun danna calling forwarding, ga nan yana reading setting. Tan gashi nan, za mu zo nan inda aka rubuta always forwarding ɗin nan dai kamar ɗazun ɗin nan, sai mu danna shi. Tan bayan mun danna shi, za mu zo haka, sai mu danna turn off ɗin nan, ma'ana muna so mu kashe kenan. To ga nan yana updating setting. Tan gashi nan, nan mun kashe kenan. Gashi nan wannan ɗan alaman wayan nan da take nuna wani guri kamar ana kira, ita ma gashi nan ta tafi. Tan shi wannan ita ce hanyar da za mu kashe. Sai hanya ta biyu kuma da za mu sa, za mu dai zo mu ƙara dai shiga nan gun kiran mu haka. Bayan ka danna gun kiran, za ka zo nan gun da ake danna lambobin nan, sai ka danna shi. To in kana so ne ka sa ma ɗanka misali, za ka danna star star, sai ka danna 2 1, sai ka danna star, sai ka sa lamban wayanka, ma'ana lamban da kiran zai ringa shigowa. Sai ka zo, bari misali wannan wayan lamban nake so in sa, sai na zo na danna star, Sai na zo na danna ɗaya ɗaya, sai na zo na danna hash, sai na danna gun kira. Gashi nan. Bayan na danna gun kira, to a wani SIM aka fi kiran shi? To zan yi amfani da SIM ɗin da aka fi kiran shi ne. Misali, a SIM 1 ɗin aka fi kiran shi, sai in danna. Bayan na danna, gashi nan. To ga ya rubuta "Calling for the registration was successful". To ma'ana abin nan inda nake so ni, gashi nan yayi. Sai in zo, gashi nan ya ƙara dai fitowa irin na ɗazun kiran. Misali, yana tafiya wani guri, in za a kira za ka gani kai ma a wayanka zai shigo. To in kana so ka bibiya ana, in kana so ka duba ana bibiyan ka, akwai mai bibiyan kiran ka, sai ka zo ka danna star hash, sai ka danna 21, sai ka zo ka danna hash, sai ka zo ka danna gun kira haka. Bayan ka danna gun kira, sai ka zo ka danna wannan SIM 1 ɗin, SIM ɗin da dai kake zargi ana bibiyan ka, sai ka zo ka danna shi. Bayan ka danna SIM ɗin da kake zargin ana bibiyan shi, to ga nan calling forwarding ɗin nan, ga lambar da take bibiyan ka nan. Wannan lambar ita ce nan take bibiyan ka, wanda in an kira ka shi ma zai iya ji. To wannan lambar ita ce. To in kana hanyar da kake, in kana so ka cire, hanyar da zaka bi ka cire shine zaka zo nan ka danna star. In ka danna star, afwan, zaka zo ka danna hash hash, sai ka zo ka danna 21, sai ka zo ka danna hash, sai ka zo ka tura kamar zaka kira haka, sai ka zo ka danna a SIM ɗin da ake bibiyan ka. In SIM 1 ne, sai ka danna haka. Bayan ka danna, gashi nan tan, gashi nan yana ya gaya mana kenan an cire, yanzu ba wani mai bibiyan mu. Gashi nan wannan ɗan abun kiran ma ya tafi. To wannan ita ce hanyar da zaka bi ka sa ma ɗanka ko ‘'yarka lamba in kana so ka ringa bibiyan kiransu, ko budurwarka, ko kuma hanyar da zaka bi ka cire in an sa ka, ko kuma hanyar da zaka bi ka duba. To wannan shine ƙarshen bidiyon namu.